Ga mu da Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti, ga shi an yi wannan final a yau Lahadi tsakanin Manu da shi da Ramadan. Kuma Allah ya yi an yi wannan final lafiya, an gama lafiya. 'Yan kallo kowa suna furfutowa cikin nishadi da wannan wasa. Da farko mai sarki zai ce wa al'umma da wannan final da aka gama lafiya?
To, yana godiya ga al'ummar Najeriya da ƙasashen waje baki ɗaya. Yana musu godiya da mu da suke yi, da lura da mu da suke yi, da kula da mu da suke yi. Wasa dai lokaci ne, kuma mun gaya musu lokaci ne. Yau lokaci yayi, kuma duk abin da ka sani lokaci ne. Idan mutum zai zo ya ce a'a, wane shi ne ya kaza, kuma wane hana a yi kaza, ko wane ne ya kaza, lokaci ranar mutuwa ba baki. Allah ya yi daman yau za ta faɗi, kuma Allah ya yi wannan mutumin, wannan Ramadan Garba, shi ne zai zama zakaran 2022. Don haka mu abin da muke faɗa cewa mutane su dinga komawa ga Allah, cewa shi yake yi, shi yake yin gwani. Kuma kaga a yau da Allah ya kawo, duk gidan nan ba wanda ya fi Ramadan, ba wanda ya fi Manu Supporters. Duk gidan ba wanda ya fi Manu Supporters yau. Yau Manu ya shigo da mutane da suke ƙaunar shi fiye da yadda baka zamani. Bai taɓa samun masoya ba Manu irin wannan karan. Kaga sa'a ba nan abu Allah ya abu nan, abin ba nan yake ba. Da haka mu muna gaya wa al'umma da suke Najeriya, da suke ƙasashen waje, da suke gida, su dinga sa zuciyarsu ruwa, su daina hasada cewa a'a, a je a raba. Yau da an raba, mana zai zama wani, Ramadan zai zama zakaran 2022. Ubangiji subhanahu wataala shi yake kare bawansa. Allah da ya sa su a cikin wannan sana'ar, shi zai kare su kuma shi zai tsare su. Ni abin da zan faɗa kenan.
Misali sarki, wannan final, kafin mu je ga tambaya ta gaba, wannan final gashi dai an yi an gama, kuma Allah ya bawa Ramadan nasara. Akwai kamar yadda kai batu, akwai wanda suke cewa a raba, a raba, a raba, gashi kuma dambe ta yi gwani. Me za ka faɗa wa irin waɗannan mutane wajen su kiyaye irin wannan batutuwa nan gaba?
To ai wannan magana da ake faɗa, akwai wani malamin fuska da wani Jamus ko wane ne sunan shi, ko soja ko wane, kai ka ilima ka san sunan shi.
Na.
Yana gaya wa, yana wa Al'amil tambaya, Al'amil ne ma yake tambaye sa.
Na.
Yana cewa a raba ka'ida kamata ya kaza ga Turai, suna magana cewa Turai za a daga wasa ya tafi menene. To ina taba ganin cewa a Turai an yi irin wannan, a ce an daga wasa yayi wata nawa? Kuma yana magana cewa ai dan dambe irin na da ana ba da sarautar dambe, sai dai a muka da ka buge mutum bakwai ko mutum takwas ko mutum tara. Wannan da ne, yanzu ina ainihin yan dan wannan yan damben.
To ciyaman, kamar magana da shi Abubakar Shehu yayi, yana cewa ana cewa damben sarauta, shi damben sarauta ba haka ake yin wai damben sarauta ba. Damben sarauta wai sai gwani ya zo gari ya gagara ake naɗa shi sarauta. Me sarki zai faɗa da wannan magana?
A to ai na ga wace ma ai ya sani fa ba aikin soja ba ne. Idan yana so ya je ya shiga harkar ƙungiyar dambe ko kuma ya shiga shugabanci da dambe, sannan zai gane cewa abin da yake ciki ya san sirri. Ni ba san aikin soja ba, kuma ubana soja ne. A barikin soja ka haife ni ta Maiduguri. Ni kaki ba ka da ni idan aka haife ni. Da haka ba zai taɓa cewa ba zai taɓa cewa in shiga aikin soja ce da wani abu da ba. Bai san dan ba, ya san dan kallo na shi supporters ne, tsohon supporters, tun kama abin makila ma yake yin harkar supporters. Amma wanda ya shiga cikin harka shi ya san harkar da ake. Kuma a yanzu da ke shi ma tambaya da ake mai.
Haka ne.
Al'amin nake mai tabbata. Dan Ali kuma ba sani ba, dan jarida ne ko dan YouTube ne, ba sani ba. To ma karatun YouTube yake zo ya nemi su ba su koya masa harkar YouTube, in ba haka ba zai hada rigima da ba ta tsammani ba.
Misali sarki, wannan batu na wato shugaban Gurma da ya kashi Ankari da Al'amin. Ya yi batutuwa akan wannan dambe na final, kuma dai gashi dambe ta yi gwani. Yana ta inda su ne a Abuja ba za su amince da wannan abin da aka yi.
To ai Abuja
karo uku ana dambe ba ta.
To ai Abuja ba Kano bace. Tun Najeriya ya sani babu mafiyoyi na harkar dambe a Najeriya wanda ya wuce jihar Kano. Ya je ya tambaya tun lokacin su Ado Dan Kauri, akwai manyan kungiyoyi na Najeriya, su Alhaji Hassan, su Alhaji Gali, su Allah Gwani, su Joni. Ga gaya masa cewa ba wanda ya taba, ga Sarki Hussein sana da rai, ba wani wanda ya taba yin damba a jihar Kano ya shekara guda yana yi, saboda mafiyoyin da suke jihar Kano. Dan haka ya sani cewa ni inda Abuja nake, ai ba wani dan kallo da daga mu hannu ya ce wai ga wani abin da za a yi. Sun samu kuma da yake ma yayi magana ya ce a suna kai dan damba asibiti. Ni yanzu a Najeriya ko wani dan kallo zai ce wai ai ina kai wani, ba wanda yake bi na ₦10, ba na rancen ko ₦10 a hannun mutum. Kuma.
Kuma ni ba ruwa da waƙa ce wai a wai wani dan da maka kai ka ɗauke shi ba kai shi asibiti ba, wanda operation ko na miliyan nawa ne da tiyata ko nawa ce zan iya yi. Da haka ya tsaya a matsayinsa na dan kallo. Kuma me yake wa yan dambe? Ka taba ganin dan damben Gurma da wanda ya rage ya ce aka ce ai wai Kash Ankari ya turo masa wani kuɗi, ko ya turo masa 100,000, ko ya turo masa 50,000? Ni ko dan damben Gurma da na bashi mota, na ba da abin da na ba dan damben Gurma da na yi wa dan damben Gurma da tiyata, na ba abin da ban masa ba.
Ciyaman, baka tunanin ko yana turo kuɗin a ɓoye baka sani ba?
Wannan kuma ruwansa ne, abin da ya sani, amma ya tsaya cikin huruminsa na sana'arsa. Idan zai yi mulki, ya nemi Ali Zuma can, ya je ya mulki a Ali Zuma. Shine Ali Zuma yake neman wani abu a hannunsa, ni bana neman komai a hannunsa.
Sai dai sarki, abin ban mamaki shi
Kuma yanzu maganar da yake faɗa cewa zo a raba, wai su zo su haɗa kai, inda an raba an haɗa kai za ta wadi.
Sai dai
Kuma da yake magana cewa za ta mutu, wai wani aya, wai suna da rashin lafiya ko abin nan ɗinsu, yanzu ba yanzu ba ta wadi ba. Waye ya mutu? Allah da ya ba su lafiya shi zai kare su. Da haka ya sani mu fa mu ne muke da dambe a Najeriya. Idan yana so ya yi harkar dambe, ya je Abuja ya yanki wani fili ya sa harkar dambe, sai ya ji abin da dambe suke yake cewa. Kuma idan ana magana sai yan ai magana su ce Professor Kawunji. Professor Kawunji mutum ne mai daraja, mai mutunci. Kuma ina gaya musu cewa su daina sa mutum mai daraja a cikin harkar tsegumi. Ba ruwan professor a ciki. Ko kallon dambe baya zuwa, yana kallon dambe a YouTube. Mutum ne wanda ya yi minista kuma shugaba ne na jami'a. Ka zo kana sa shi harkar jagaliya. Alhaji Sani Birnin Kebbi shi ne su wata na sani ma na Gurmana, ya taba zuwa jihar Kano, ya taimaki dan dambe a gabana, ya yi masa alheri a gabana, kuma ya biyo ya ba shi shawarwari na gari. Yanzu abin da lokacin garkwacin na tashi, wa ya san wani Kash Ankari? Alhaji Sani Birnin Kebbi ni ne shi ya sani, tunda ya biyo shi kuma ya ce ga yadda za a yi ya zama mutum. Kuma idan wani abu ya faru zai kira ya ce a'a, wane ya aka kaza, za mu gaya masa zai fuskanta.
To Ciyaman, mu dan dawo baya, kamar a maganar shi a Abubakar Shehu.
amma kana can kana ta surutu.
Wato kana nuna masa cewa wato wancan zamani a iya yin haka, wannan zamani bai zo a wannan zamani ba kenan.
Ai ina gaya maka, a zamanin da yake magana, yana magana su Horo, yana magana su Mamman Dan Sanyin nan. Jarumai kowace duniya a kowane lokaci akwai zamani da yake zuwa. Zamanin da yake zuwa a lokacin da dan dambe idan yana tashi a gari, kowa so yake sai ya je ya buge shi. To yanzu idan kana tashin maguduwa za a barka, kar ka samu komai. Ka gaya min dan damben da aka yanzu, ai akwai gwanayen dambe suna nan wuri. Da dan dambe da su Jafaru sun suka je gari su ce a kira wani, a kira wani, ko ba su a kira su ba za su biyo shi dan su buga a samu. To yanzu akwai, yanzu da kuɗin naka ma kake neman dan damben sai da cuce ka. Kuma yanzu wannan yaran da aka fito da su, sai aka fito da su. Ai mutumin da yake ba a san shi ba shi zai fito waje su lanjin din wanda aka sani, sai Allah ya ɗaukaka shi. Shine wasa. Kuma a duniya nake magana cewa an taɓa zuwa ce na sarkin da mai wannan masarkin nan ba ne, dan shago masarkin nan ba ne, eh, Rogir masarkin nan ba ne, shago alawo masarkin nan ba ne, shago ma da sarkin nan ba ne, kowa sarkin nan ba ne. Kuma da yake magana yana magana cewa ai kamar da sai ga gidan Ali Zuma an ce a gidan Ali Zuma an samu sarkin dambe, aka ce gidan dan Sokoto an samu sarkin dambe. Inda za su iya yin haka, a zo a yi haka din ma, kai kana sarki a ce wanda a zo a haɗu gaba ki da kowa ya kawo na gidansa, a zo a haɗu a sa abu mai tsoka mutum ya ci ya zama shi da zakaran sarkin dambe. Ai da ai to wahala ce a cikin harkar sarautar damben. Kafin ka haɗa 'yan wasan ma, 'yan damben yanzu ba su son haɗuwa. Da haka muke zakulo waɗanda su wanda ya ga yana iyawa ya zo ya yi tarihi ya nuna kansa, wanda ya ga baya iyawa ya zama sa. Da haka ya sani fa cewa ya tsaya aikin sojansa, ba wai magana harkar dambe daban. Da haka wahalar da muke sha harkar dambe, idan kana so ka yi challenge ka fito ka je. Kuma yanzu ni a Najeriya a harkar dambe irin gudunmuwar da nake badawa, idan baka mun gode mun ba, ba za ka tsine mini ba.
Misali sarki, idan muka duba muka dawo kanmu shi Yahaya Kash Ankari, yawanci a tambayoyin za ka kamar alama kamar bai san abin da ake.
To ai na gaya maka shi Al'amin Sokoto, na ce masa ya je ya nemi su musu bawo Kano, su Aliyu Muhammad, ya san su Mamman Siki ba, ya je ya nemi sani. Tambayar da yake shi ne ma ke ɗora shi akan hanya. Idan challenge zai yi, Al'amin zo ka challenge da ni, dan litiya aka yi kaza a matsayin ka na Jamus. Kai ya tambaye shi ma ya ce mai magana damban mota, ya ce wace mota haka bai ma sani ba kenan. Kuma yana magana cewa Manu ai baya jin maganarsa, bai ma san. To kaga tana bai san mai magana kuma me shiga da cikin abin da babu ruwanka, a cikin abin da ba za ka iya ba. Ka haɗa kan guru ma ɗoɗi tukunna, ku tsaya da tsintsiya matsaurin ki ɗaya, ka gaya musu su sai adalci.
To ciyaman, akwai magana da yayi wacce ta kusan tsakiya waccan wanda yake cewa ciyaman kai ya manta da cewa dan kallo fa shine dambe. Me sarki zai ce da wannan?
An ka ɗan kallo shine dambe. Da ɗan kallo idan ba babu za ka je ƙofar gidan mutane ka zo ka sa dambe ne, babu ƙungiyar dambe. Za ka zo ƙofar gida ka sa, za ka zo titi ka sa dambe. Eh, Shi ne na gaya maka, mu muna da registration, duk wani rijista da za a yi ta a duniya ta harkar wasa. Wasu ƙungiyoyi ba su da rijista. Ina da ECOS. Eh, duk wata rijista da kake sani da federation ma na da ita. Ba wata rijista daban da ita ta harkar dambe, saboda jiki da jini ba ma duk mai tara jama'a ba mamaki bai san mai tara jama'a, ai ba wuce ɗauri za a yi ba. Dole sai ka yi maganin wasu abubuwa. Ka ce ai gwamnati yan Abuja ne, za ka ce a ai za ku shiga ciki. Dan kallo ya tsaya harkar sana'arsa, in zai harkar dambe ya shigo, ba hana shi ba. Don dambe baya yi sai da supporters, amma masu hankali, masu nutsuwa. Idan abin da ake yanzu, idan a ce wannan dan wasan sa ya rage su kara makarfi, wane ya ce a matsayin supporter in ka buge zan ba kaza, wane ya ce in ya buge zan ba kaza. Yanzu Professor Kawanja yana zuwa ya aiko masa 50,000, 30,000, haka ta nuna ba mutum ba faɗa yake ba. Amma kana can kana ta abu nan ɗinka, to yanzu ka zo kana tawadi tunda Allah ya yi, kuma Allah ya yi Ramadan shi ne zai zama 2022. Ya za ka hana? Lokaci sai ya yi za a waɗi, idan lokaci ba za a waɗi.
Abu na ƙarshe sarki, gashi damben sarauta ake yi yanzu. Wani kira za ka yi game da wannan damben sarauta, ganin cewa mutane hankalinsu ya dawo kan wannan damben sarauta?
To kira da neman sarauta, mun zuba dambe na sarauta. Idan Allah ya yi mai rabo, wanda zai ɗauka zai ɗauka, wani ko ba shi da rabo ba zai zo ba. Kuma mu ba za mu fasa ba. Na farko, duk wanda ya zo Allah ya sayo, za a ce to a dogo Mai Takwasara ne, a ce ba wanda zai damba da shi. To lokaci ya zo a zauna da shi, a naɗa mai rawani, a ba shi abin da za a ba shi, a naɗa shi, ya tafi 2021, 2022.
To sarki, akwai wanda suke cewa Akwai wanda suke ta cewa wai me yasa Dan Liti, saboda wannan mutumin ya zama kamar waya, kowa tsoron sa yake ji, ba za a bashi wasu kuɗi a girmama shi ya koma gefe a bar matasa su nemi wannan sarautar ba?
Ya wuce. Wata rana an yana iya, wata rana ba zai iya ba. Usman, wata rana zai iya, ba lokacin sa ba ne ba, Allah ya yi lokacin sa ba. Wata rana yau zai baki kuma zai iya fitowa, eh, ko mu za mu iya fitowa. Ai idan mutum da lokacin sa da Allah ya bashi, to dole ka yi da shi. Ai namiji ne, ba a buge shi, kisa nawa aka masa. Idan Allah ya kawo wani zai zama zai yi suna a kansa cikin wannan nan yaran da ke wani sai ya buge shi ya suma da shi, sai ya tattaɓa ya faɗi. Yanzu da Allah ya lokaci ma bai faɗi ba. Shekaran ji yau ya taɓa samun supporter a duniya wanda ya wuce yau? Dukkan rabin filin shi suke so, baƙi ma da suke so suke so, amma Allah bai ba. To da haka lokaci idan Mai Takwasara lokaci zai waɗi zai waɗi, idan lokaci ba zai waɗi ba, ba zai waɗi ba. Kuma cikin yaran nan sai a samu wanda Allah zai sa sunan shi zai fito gara, wanda baka sani ba ya zo kwashe shi.
Ta alhamdulillah.
Eh. Da haka Allah shi ke yi wani. Da haka ɗan kallo muna masa, akwai manyan 'yan kallo a Najeriya irin su Katuka, su Alai Tanko, eh, su Alai Sani Birnin Kebbi, ga su nan dai manya-manyan 'yan kallo, su 'yan kwashe su, ga su nan, su Sarkin Samarin Zamfara, su waye, duk ga su nan, waɗanda in zan ga abu ya tushe musu ka za su kira su yi tambaya. Amma kai da kake zuwa kai tsegumanka ka ce wai a'a wane inda Abuja ne ko inda menene, to ai Abuja Ali Zuma aka samu, inda ɗan Liti ne ai ina ita Kano ma fiyancin nan akwai masu zama miliyan 1 ma zai kashewa don yin wulaƙanta ka don ma don manyan mutane. Akwai masu zama kan taburma su zauna su ce wai a'a wane ya bar gari, wane ya bar gari. Muna nan kuma Allah ne ba mu lokaci. Wata rana ba sai labari, tafiya za mu yi mu ba haƙura mu bari. Yau ba ga yau fa ranar bayan ba, akwai wanda ya daga damban gargajiya da kokowa gargajiya a arewacin Najeriya wanda ya ci ni yanzu zai iya ne? Ba zai iya ba. To ka tsaya matsayinka, idan zaka ba da zaka yi iko ba kake bi iko da jihar Kano, ka yi iko da Abuja, shi da ke karɓar kuɗi ko kuke ce mai ga yanda za a yi gabas ya yi. Kuma duk Najeriya abin da za mu yi, abin da ni zan yi shi ba wani ba wani zai yi shi. Kuma Allah ne bani ƙarfi, kuma ina godiya ga Allah, mutane suna mana addu'a, iyayena suna mana addu'a.
To ciyaman, ana cewa kamar su supporter idan kuka
Gurma da duk inda ya taho a Najeriya, inda zai zo jihar Kano, ni ne ubansa. Tunda in bai da lafiya ni ne, idan wani abu ya same shi ni ne. Da haka ni na fi kuma duk bakin jini da ɗauka akan Gurmada, ba wanda ya ɗauke shi a Najeriya wanda ni ba wanda ba yi mun ba akan Gurmada. Kuma ina nan akan gaba na, gaskiya ce. Gurmada in ba su da gata a Kano, ni ina nan, sai dai in na mutu. In dai Gurmada ya ce in an buge ka waɗa wannan ba wanda zai ci kala. Amma a zo a ce an yi tamurɗa kamar da suke tsayawa Abuja su ce za su yi tamurɗa ko su ce za su yi abin nan, nan jihar Kano ba kai saka, sai dai mutum ya faɗi. Kuma ina gaya wa Ali Zuma Sarkin Yabo ya tsaya ya tsaye da ƙafar shi da kyau. Harkar dambe ba kishi da supporters da 'yan kallo, idan shawara za su bayi, su bayi shawarwari na gari. In sun ga abin da bai dace ba su yi magana. Amma mutum ya zo ya shiga ya kanka ne, kai ba ƙungiya ba, wa kai ne ba za ka kiran 'yan dambe, za ka dinga kiran supporters ɗin 'yan dambe, ka ce a wani zo gari gari ka za ka yi dambe, bai san ka baka san shi ba, kana karkajeli kuma ka ce ba ka samu komai, ba ka samu kuɗi, za ka kiran 'yan dambe.
Ka nemi ƙungiyar mana, ya ce in ƙungiyar ya kira wa cewa ni na san dan mai kira, ce a wani ya kira mutum dan nan daga daidai. Sai kira Ali Zuma matsayin na ƙungiya da san daraja ta, ya san darajar shi. Wani yana san dan nan baka zana sha ce mai Ali na Zuma, sai ce ba wani abu. Shi ma ya sha zuwa ya ce mun ce ba wani abu. Kallo na Najeriya su sani yanzu fa Allah ya yi ikonsa. Kuma me za su faɗa? Wani ma ya ce a za su zauna mitin, ba su wai ba za wai ba za yi ba za su sake ba. To yanzu Allah da ikonsa, ina gwada kuma yan jarida, ina gaya muku masu YouTube, ku buɗe idan ku, ku san magana za ku dinga tambayan mutane, ku daina haɗa rigima, ku yi abin da wasan nan zai ci gaba, ku yi abin da wasan nan zai ɗaga. Amma ka dinga zaƙulo wani abu da wanda baka san shi ba, ka tura wa ɗan kallo, ka dinga bashi dama ya dinga kwaɓa yana shirme. To ku san ina mana masu YouTube, YouTube daban, ɗan jarida daban. Kuma muna nan akan ku cewa ku san abin da kuke yi. Muna nan muna lura cewa duk mu ne ya zungure zungure, ya ce ya zungure zungure magana, ba za mu ƙyale shi ba wallahi. Yanda kai magana a social media, mu ma za mu daga nan za mu tayi da kai tukunna har mutane su gane kai wani.